San shi ba sai ka tsaya ka koya.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Shiri ne da muke tattaunawa har ma mu taune tare da waɗanda suka saba suka san al'amuran da suke wakana a ƙasar nan domin yin fashin baki ga dukkan wani al'amari da ya taso. A yau za muna tare da wasu waɗanda suka yi tattaki suka shigo wannan majalisa domin ba da gudunmuwarsu kamar yadda suka saba. Na farko muna tare da Abdullahi Gombe, barka da shigowa.
Barka da
Sannan kuma na biyu muna tare da Imrana Wada Nas, wa ɗan gwagwarmaya mai kare haƙƙin talakawa. To ban sani ba yau da shirin ka zo ne ko ko?
A kullum da shiri ake zuwa.
To, alhamda, to barka da shigowa.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kamar yadda kuka ji, waɗanda za mu tattauna da su a wannan bigire kenan, wato a wannan majalisa ta 'yan jarida, wanda muka ɗauko wasu batutuwa guda biyu wanda za mu tattauna a kansu idan Allah ya yarda. Na farko akwai batun nan na rashin tsaro, ayyukan ta'addanci. Mun san cewa a da 'yan ta'adda suna kama mutane ne don neman kuɗin fansa, ko kuma a je a sami rugan makiyayi a kore shanunsa a tafi da su, ko dai wasu hanyoyi na samun kuɗi da su waɗannan 'yan ta'adda suke amfani da su domin samun biyan buƙatunsu. Kuma sun daɗe suna cin karensu babu baka. Mun sani cewa kamar yadda ita gwamnati take bayyanawa cewa tana iya ƙoƙarinta domin tabbatar da kawo ƙarshen wannan matsala, amma kullun jiya kamar yau ko yau kamar jiya, wato dai babu wani ci gaba wanda za a ce gashi muraran an gan shi na dindindin, sai dai kuma mu ce ci gaba na wucin gadi. Ba za mu ce ci gaba mai haƙi rijiya ba, amma dai na wucin gadi ne, domin sai an toshe can sai can ya bulle. An ɗauki wasu matakai a nan sai kuma a ga cewa an ɗau, to kwatsam sai muka ga cewa da suna ɗaukan mutane domin kuɗin fansa ko a kware a samu shanun makiyaya a kore su. Yau kuma sai muka je gonakin manoma ake zuwa a ƙona daidai a wannan lokaci na bazara da ake son a ɗauki amfanin gona, musamman ma irin su wake, dawa da sauransu, wanda ke da ƙarshen damina dama ake, ko kuma a irin kaka irin wannan ake cin gajiyarsu. Sai gashi an je ana banka musu wuta. Kwanakin baya muka je ya faru irin wannan a jihar Kaduna, yanzu kuma sai muka je ya faru a jihar Niger. Sai muka cewa ta anya haka za mu ɗore? Shin wane ne ke cin gajiyar wannan matsala na rashin tsaro yake amfana da shi? Shin daga cikin shugabanni ne? Daga cikin masu rawani ne? Daga cikin fararen hula ne? Daga cikin jami'an tsaro ne? Ko ma daga cikin 'yan jarida ne? Kai wane ne wannan yake amfani da wannan dama yana barin waɗannan 'yan ta'adda? Ko mun tabbatar cewa saboda ƙwarewa irin na jami'an tsaronmu ba za a ce sun fi ƙarfinsu ba, sai dai mu ce an ƙyale su. Ban sani ba ko Malam Abdullahi Gombe ya amince cewa eh kai muna da zaratan sojoji wanda yake in an ce an ba su sati ɗaya biyu su gama da 'yan ta'addan nan za su iya. Kai ya ka duba wannan, an toshe can su kulle can, yaya kake kallon al'amarin?
To alhamdulillahi, wannan abu dai sai dai mu ce kamar yadda na faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin abu ne wanda ba mu san shi ba, kuma bai cika faruwa a Najeriya ba.
A 'yan shekarun baya kake taɗi?
A shekaru da dama na baya can.
Dan na ga wannan ta'addancin ya kai shekara 20 da wani.
Yawa, to a shekaru da baya daga can ba a san shi ba. Abin da aka sani a Najeriya zaman lafiya da kuma zama da juna. To amma kamar wannan abin da yake faruwa, gaskiya ni ina ga kaman ya kamata a masa dukan 'ya'yan kaɗanya.
To da babba da ƙarami.
Da babba da ƙarami da nunanne da ɗanye. Gaskiyar magana shine akwai sakaci na gwamnati, kuma a ɓangaren gwamnatin akwai sakaci na majalisa. Sa'annan masu dokoki. Sa'annan a ɗaya ɓangaren kuma akwai sakaci na wajen su kansu sojojin da ainihin shugabanninsu. Na hudunsu kuma shine ita kanta gwamnatin jihar Neja akwai sakaci a kanta. To saboda haka idan ka duba wannan abu yana kan kafa huɗu ne, kuma kafa hudun nan an yi rumfa, amma rumfa ba ta ba da inuwa. To wace irin rumfa ne wannan?
Rumfan kara ce ko na me?
To yanzu dai a cikin tattaunawa nake ga kuma za mu iya gano wace irin rumfa ce. To amma abin da yake tafiya shine wannan abu ba daidai ba ne, bai kama da demokradiyya ba.
Bai kama da addini ba, kuma abu ne wanda ake ƙuntatawa talaka wanda bai ji ba, bai gani ba, bai ci ba, bai sha ba. Kuma daman shi mulki ana yin sa don abu uku ne. Na farko, don a kare dukiyar jama'a.
Na ɗaya kenan.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma don a kare rayuwar jama'a.
Na biyu kenan.
Na biyu kenan. Na uku kuma a kare mutuncin jama'a.
Na uku
To wa'annan shi mulki a duk duniya in baya wa'annan guda uku to ba mulki ba ne, wani abu ne daban wanda ba a san shi ba, wanda ake nema watakila a koya mutane a san shi, don an san shi watakila a san maganinsa. To saboda haka wannan abu da ake yi bai kamata ba, bai dace ba, kuma bai yi kama da hankali ba, bai yi kama da addini ko kuma siyasa ba. Magana ce ta cin zarafin ɗan adam, ta walakanta dukiyar ƙasa, ta kuma maimaita abubuwa na tashin hankali da ake so a yi don samun biyan bukatan wasu. Wasu ba mu san su waye ba ne, domin inda za mu san su sai mu ce don Allah su yi haƙuri a ɗan tsagaita wuta, a daidaita sahu, a haɗa gemu da gemu, a haɗa kafa.
a haɗa gemu da
To amma wannan sabon salo ne, wai gemu a kafaɗa.
A sha.
To saboda haka a cikin hirar nan muna so za mu buɗe ta gaba ɗaya, kowa ya ga yadda take. In ma na alwala ne a yi, in sallah ne a yi, in kuma ma ba a isa a yi alwala a yi sallah ba, sai mu ga kuma me za a yi.
Ba dai za a yi fata a tashi ba sai an kankare.
To shine kam.
Yawa, to. To kafin mu dawo kanka, bari mu guje mu san Imrana, dan na ga yana ta mumi da baki. Ban sani ba an ce wai ciki da magana baki ya bi, amma ina jin wannan a shirye yake magana. Kai ya ka duba al'amarin?
Eh, ai shi wani al'amarin bai da wani wahalar kallo.
To.
To ai mutane ne sun zo Ya faru.
Saboda ya riga ya faru koko?
Mutane ne sun ɗauki lokaci mai tsawo, sun ɗauki dukiyar sun binne a ƙasa. Sanda dukiyar nan ta fito ta zama dukiya, za su ci amfaninta, kuma sai aka zo kuma aka waye gari cewa an zo ana ƙona musu.
za su ci amfanin
Da za ka iske za a turo dabbobi su zo su cinye. To yanzu an daina turo dabbobin, sai aka waye gari kuma zuwa za a yi a ƙona. To in ka kalli abin a wani irin mataki ko kuma a wani hurumi za ka aje shi? Hurumi na mugunta, hurumi na zalunci, hurumi na kuma kawai rashin son ci gaba. Duk kowace irin al'umma da ka sani, mu irin tamu ta Najeriya ta arewa, ai da Allah ya ga dama sai ya kasa mu kusan kashi uku. Su Inyamurai sai aka yi su a matsayin 'yan kasuwa.
Najeriya gaba ɗaya ke.
Najeriya. Su Yarbawa aka yi su a matsayin 'yan boko, mu kuma sai Allah ya azurta mu da noma da kiwo. To sai aka waye gari cewa wannan noma da kiwon ya tsole mu su waɗancan abokan zaman mu ido. Ake ganin cewa ai bai kamata a ce mun zama haka ba. Kuma ya kamata a shekaru da yawa masu yawa an riga an sani. Mu ko da Bature ya zo ƙasar nan ya iske mu da addini, ya iske mu da al'ada, ya iske mu da sana'o'in mu, yana da tsari. Ai shekaru da yawa zaka iske zaka an ce nan gidan makaɗa ne, nan gidan maroƙa ne, nan gidan mawaƙa ne, nan gidan maƙera ne, nan gidan malamai ne, nan gidan marina ne, nan gidan dukawa. Kowane gida, kowace unguwa, kowace al'umma suna da abin da suke wanda suke tafiyar da rayuwa. To amma yau an waye gari cewa noman nan da muke alfahari da shi da kiwo nema ake a hana shi a arewacin Najeriya kan dole. An zo an haddasa fitina tsakanin manoma da makiyaya. Yau tsakanin Bafulatani da Bahaushe, shi Bahaushe shi ke noma, Bafulatani shi ke kiwo. To an waye gari cewa an sa musu tsare juna, wanda kuma banda Allah ba mai iya raba su. Ko waɗi za ka yi za ka an ce Hausa Fulani. To tunda waɗannan mutanen suna da sana'a, suna tare, suna da aurantakewa, suna da zumunci, ya za a zo a lalata zumuncin, a fasa zumuncin? Wannan shi ya kawo. Yau duk mutumin da aka ɗauka aka shiga da shi daji aka ci zarafin shi, za ka ce a cikin mutum 10 da ya samu, za ka iske mutum bakwai ko takwas zai ce maka Fulani ne. Shi yasa aka ta'allaka wannan ta'addancin akan magana Fulani. To yau an waye gari cewa kuma an zo da Fulani da suke zuwa su cinye amfanin gonar mutane, yanzu sai aka zo ake ƙona. To su ake ƙona? Fulani ne yake ƙona ko kuma Hausawa ne suke zuwa kuma su ƙona kuma amfanin da wasu suka yi? So duka in ka kalli abin ka tattara shi zaka iske wai ina hukumomi da muke da su a ƙasar nan? Ai akwai jagoranci. Ƙasa ne aka ɗora akan turbar demokaradiyya. Za a zo a waye gari cewa za ku yi zaɓe. In kuka yi zaɓe na ciro na cikin gida wanda ake kira primaries, sannan a zo a shiga kuma wanda ya samu wannan a shiga general election. Yau ina 'yan majalisunmu na jiha? Yau ina 'yan majalisunmu na tarayya? Yau ina sanatocinmu? Yau ina gwamnoninmu?
Suna nan a ofis.
Suna nan. Har da ba a tsaya nan ba ma aka ɗauko wakilci aka bada.
Aka ce wancan minista ne, wancan kaza ne, wancan kaza ne. To ko da al'amari ya zo ba a ofis ɗinka ba, kai a matsayinka na abokin aiki, wace irin gudunmuwa ko kwabawa kai ko nuna damuwarka akan al'umma ka kai wanda yake faruwa? Haka za su sa ido su gani. Sannan ku waɗannan da aka ɗauka aka ba ƙuri'a aka zaɓa, wani irin wakilci kuke yi ma al'ummar ku? Ko kawai daman kun shiga zaɓen ne domin kawai ku samu waɗannan kujerun su zama muku cewa tsaro, ku riƙa yin kasuwancin ku, kowane iri kasuwanci kuke, su zama muku hanyar kuma neman arzikin ku, su zama muku hanyar da za ku iya zama kuna da kariya ta ba za a iya musguna muku ba ko ba za a iya takura ku ba. Amma shi talakan da ya zaɓe ka, ka bar shi a cikin kunci na rayuwa, ka bar shi a cikin talauci, ka bar shi a cikin yunwa, ka bar shi a cikin fargaba ta rashin tsaro. To duka wayannan abubuwan kuma ba su isa ba. Kuna ji ku shugabannin, kuna gani an waye gari cewa mutane sai sun zo sun yi noma sai a zo a ƙona. Yanzu wanda ya zo binne kuɗaɗen shi da hatsin shi da me da me ya zo iske an ƙona, wannan yana iya zama sanadiyar mutuwar shi. Kai menene riba ka ko kuma meye amfanin ka a matsayin shugaban shi ko kuma a matsayin jagora? Yan majalisa kuna da dama. Yan majalisa in lokacin da ake yan majalisa suna iya kiran gwamna a matsayin gwamna cewa ina kuɗaɗen da ake fidda na maganar tsaro, abu kaza na faruwa, abu kaza na faruwa, tunda kowace jiha suna hakan domin a tashi tsaye akan a tabbatar da aka. Amma da kayi magana da gwamnati sai su ce ai magana tsaro ba nasu ba ne, magana ce ta gwamnatin tarayya. To me yasa kuke hidda kuɗi a jihohinku? Me kuke yi da su? Kowace jiha zaka iske suna hidda kuɗaɗe kuma su ce ga 'yan sanda can ko menene sun tafi. Sannan aka zo gwamnatin tarayya, wakilai da aka turo daga kowace mazaɓa, me kuka ce ma shugaban ƙasa akan wannan abu? Shugaban ƙasa ya kira shugaban sojoji, ya kira shugaban 'yan sanda, ya shigo kira shugaban SSS da kowane irin shugaba a ja mashi kunne, kai abu kaza da ke faruwa ba mu yarda shi ba, za mu yarda shi. Amma saboda ba nan aka kalla ba, akwai wani abu a cikin zukatan, shi yasa kawai aka ƙyale ana ta abin da aka gada. Ba gaskiya ba ne a ce wai yau har akwai wanda ya gagara a ƙasar nan. Ba gaskiya ba ne a ce wai akwai wanda ake ganin cewa wai in yana wani abu haka za ga sun taru kawai an kashe kuɗin mutane, an kwashi kuɗin mutane. To ya kamata gwamnatocin nan su gane cewa haƙƙi ne a kansu na al'ummar da suka zaɓe su. Kasu ɗauka banza suke ci. Wala akwai ranar tambaya kuma Allah zai tambaya.
To Allah shi kai mu wannan lokacin lafiya. Abdullahi, burin dawo kanka. Ɗazu a shimfiɗan ka kayi bayanin cewa gwamnatin tarayya tana da laifi, sojoji suna da, hatta ma gwamnatin jihar Niger da aka je aka mata ma tana da laifi. To ko za ka dan mana bayani a taƙaice ko da minti ɗaya ne irin laifukan da zaka wannan gora da ka na fata dai baka sa mata Kaca ba.
kaca ba.
Ba abun da na ɗora mata. Gora da ya gora ne. Ko da ta roba ne.
Allah kada ta fasa kai.
Gora gora ne ko da ta roba ne.
Ne na ce Allah ka ta fasa kai ta bana.
Bayanin da kai kuma shi malam yayi, wannan magana ne wanda ta kama hankali kuma ta masu hankali. Ita gwamnatin tarayya ta zo a matsayin gwamnati ne ta demokaradiyya. Ba ita ta zaɓi kanta ba. Mutane al'umma suka ruwa ya buge su, iska ta buge su, suka zauna suka tashi, wasu ma ko abinci ba su ci ba suka zauna don a yi zaɓen nan a ga cewa an yi zaɓe ta. To kaga gwamnati tana da haƙƙin ta kula da rayuwar waɗanda suka mata wannan ɗawainiya. Idan kuma ta kawar da fika, to kaga watakila akwai walakin wai goro a miya. Idan kuma akwai lauje cikin naɗi, to ba mu san wani irin lauje ba ne, na roba ne ko na ƙarfe ne To wannan dai Allahu alamu.
ko na naira ne.
Kaga a nan gwamnatin tarayya ta ba da sakaci, ta ba da ƙofa wadda gaba ɗaya kowane ɗan Najeriya zai yi abin da yake so ba bisa doka ba. Domin har za a samu mutane, wasu gurub na mutane su hana mutane sake, su je su yi barna a gari. Akwai gwamna a gari, akwai speaker a gari, akwai kwamishinan 'yan sanda a gari, akwai director SSS a gari, a ce sun yi wannan kuma sun sha. To kaga ai akwai wani abu. Haƙƙin waye? Shine haƙƙin gwamnati ta kare. Daman gwamnati tana kare dukiya da rayuwar mutane da mutuncinsu. A inda fa bata kare ba, ta zama gwamnati ba.
Ta zama me?
Ta zama gwamnatin hoto. Yawa. To kaga a nan sai ka ga cewa gwamnati ya kamata in za a yi me amfanin gwamnati shine duk inda wani zai zalunci wani ka hana, duk inda wasu za su zalunci wasu ka hana, duk inda za a yi rashin adalci a ƙasa wajen lalata dukiyar ƙasa ko jiha ko lokal gama a hana, duk inda za a yi barna kamar yadda malam ya faɗa, mutane su zuba dukiyarsu a ƙasa, Allah ya fito da su ya ba da ruwa su sha wahala, Allah ya fito da dukiyar Ya musu alfarma wadda za su yi alfarma da yawa. In kaga za a yi musu illa ko za a cutar da su, amfanin gwamnati shine ta tare ta hana. Kuma ko da an yi wannan, ya kamata a biya su haƙƙin barna da aka musu, saboda ba su ya kamata su kare wannan dukiyar da su kansu ba, gwamnati ne ya kamata ta kare da dukiyar da aka bata da su kansu. So ya kamata a biya su diya na rashin kula da ainihin na gwamnati ta kasa zuwa ta ɗau wannan mataki na wannan abu. Gwamnati ya kamata ta biya su asarar nan, ta biya su diya. To kaga duka a ciki ba wani guda ɗaya da zaka kawo ka ce gwamnatin tarayya ta yi. To in ka zo ko majalisa, majalisa suna da haƙoƙi su yi dokoki, su taimaki ƙasa. Abin da ya faɗi a ɗaga, abin da ya ƙasa a ɗaga, abin da ya gyaru ya kauce a dawo da shi kan layi ta hanyar doka da tsari da constitution na ƙasa, wadda dole kowa yana ƙarƙashinsa, har shugaban ƙasan ma. To yau in ka ce kundin tsarin mulkin ma kana ta asharalle da shi, shi fa ya kare ka, ya kare kujeranka, amma kuma shi ne kake so ka bar shi don a walakanta wasu. To kaga a nan ita kanta majalisa da 'yan majalisun da abubuwan da suke yi bai yi daidai da demokaradiyya da tsarin demokaradiyya da kuma tsarin al'amarin ɗan adam har a gurin Allah ba, domin suna cin bulus ne. Misali, da aka yi wannan abu, kaji wani speaker na majalisa ya yi magana, ko kaji Senate President ya ce wani abu? Wannan shine alamar cewa democracy nan ba ta aiki, saboda shi wanda yake tsara doka kowa ya bi dokokin nan, an yi su don al'umma, don kai da ni da shi da wancan da malam da shugaban ƙasan kansa. Don an ba doka a ƙasa, to ba ƙasa ba ce, ta zama taron kasuwa, taron je ka na yi ka. To amma in aka ce akwai doka a ƙasa, dokar na ita take kare dukiyar ƙasa da mutuncin ƙasa da mutuncin al'umma. To majalisa su an bar su wajen labarin raba kuɗi, wajen ya za a je Turai, wajen me za a yi program na kaza a samu kuɗi, wajen wannan duka ba sa aiki da ya shafi aikin al'umma, aiki ne na kankaran kansu. So kamar talaka sun zo sun zaɓe su ne su zo su azurta kansu, su saya wa kansu manya-manyan motoci, su yi ta abin da suke so. In sun gama kuma su zo su ce muku ai mun yi kuskure, ku sake zaɓen mu.
Kuma ku sake zaɓen nasu.
To Allahu alamu. So kaga a nan doka ita kanta tana amfani ne akan wadda yake barna da mai laifi da kuma wanda yake so a yi gyaran kuma a tare barna ɗin. To kaga nan majalisa bata ce komai ba akan jiha, bata ce ga abin da aka yi ba. Kwanan baya ai mun yi wani hira, an yi wani attack a Niger ɗin, har wani ɗan majalisa, speaker ne kowa ban sani bai kai kara, Sai ya kai kara cewa shi bai yarda da wannan abu ba, akwai haɗin baki, akwai haɗin gambiza.
Speaker ne.
To wannan haɗin gambiza mun yi mu gano yawwa.
Da walakin
To mun yi mu gano haɗin gambiza, mun kasa ganewa. To amma a nan za ka ga cewa majalisa ba ta aikin da ya dace. Shi kansa shugaban majalisa kamar ma bai san me yake yi ba. Shi kansa shugaban karamar majalisar shi ma kamar hankalinsa baya gurin. An ce matashi ne amma baya aikin matasa.
A sha. To Imrana, ban sani ba, kafin mu je hutu rabin lokaci, akwai abin da za a kara musamman ma don jawo hankalin, kamar ɗazu ka ce haƙƙi ne da ke wuyan hukuma, masu madafin iko da 'yan majalisa da sojojin, hatta ma talakan yana da haƙƙi akan ɗan uwansa talaka, saboda in ya kare mutuncin talaka ya kare mutuncin kansa ne. Ko za ka ƙara bayani don mutane masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PIB su fahimci abin da kake so?
To, ita dai rayuwar dai an riga an raba mu ne ko ta wani hali. Shi sa haka ne kawai muna zanna kara zube. In addini kake takama da kai, an raba ka ta hannun fannin addini. Za ka ce wancan Kirista ne, wannan musulmi ne. In ma cikin musulunci ne, za a ce wancan dan izala ne, wancan dan ɗariƙa ne. Kaga an samu yadda ake so an raba. In zamantakewa ne, za a ce wancan bai rabe ne ko inyamur ko bahaushe. Kowanne da haka so yake ya goya ma nashi baya ko ya taimaki nashi. In magana siyasa ce, za a ce wancan dan APC ne ko dan PDP ne. To al'umma ya kamata su gane, daga inda aka yi zaɓe aka gama, an gama maganar siyasa, an koma ana maganar mulki ne, tsantsar gare mulki. To da haka duk wanda ke da sarari ko kuma duk wanda ya samu zaɓen nan, ko ta yaya ka samu zaɓe, ai da yawa sun san cewa ba wai halattattar ƙuri'a ta kawo su ba.
An yi abin da aka yi ne suka zama abin da aka yi. To ko ma me aka yi ka zama, tunda dai ka hau kan kujerai, ya kamata ka gane cewa in kai ba ka ganin Allah, to Allah yana ganin ka. Menene haƙoƙan mutanen da kake wakilta a kanka? Da haka in ka kiyaye wannan haƙoƙan, sai kuma Allah kai ma ya kiyaye ka. Amma daga zarar inda ka zo da son zuciya ko kuma abin da ka ga dama kawai kake yi, to akwai matsala. To da haka talakan ƙasar nan ya kamata ya gane cewa zaɓen nan tunda da shi ake demokaradiyya ake, dole sai mun riƙa waye gari muna neman mutanen da suka cancanta, ba kowane kara zube ba. Za ka iske mutum in ya zo da mutunci da kima da daraja, ba shi ake kallo ba, kowa ke da kuɗi, kowa aka turo. Ba magana haka ba ne. Najeriya ta arewa da ka sani, shekara 30, 40, 50 da suka wuce, in kana da wani hali wanda ba shi ba ne, za ka iske ba ruwan mutane da kai, maka ake. Ko kana da sana'a, in kuɗi ka samo, za a ce sana'a me yake, ina ya samo su. Amma yanzu mun zo mun zama ku duka, za ka iske kawai ya za a yi kawai ka zo da kuɗin. To in ba mai haƙuri da maganar kuɗi ba, muka koma muka kama addinin, muka kama al'adar, muka kama kima da darajar mu, to babu da za mu zanna lahiya. Zaman mu lahiya kuwa shine mu zo mu yi zaɓe don Allah, sai Allah ya ba wa mutane na gari. In muka zaɓe ka da kyakkyawan zato kamar yadda aka zaɓi Buhari, ka zo da aka san haka, a ƙyale ka. Shi yasa yanzu muke roƙo Allah ya ma Buhari tsawon kwana don ya ga kurakuran da ya yi, kuma ya zama izina ga na baya wanda duk ya samu dama irin wani kada yi. Sannan su kuma masu zaɓen kada kuma su zama sun za mu na kasu a zuciya na cewa ai an zaɓuwa da kaza bi ba shi ba ne. Ka ci gaba da gwadawa. Yau American da muke koyi ta kusan shekara 200 tana demokaradiyya, mu duka shekarar mu nawa? To da in ana yi, ana kiyayewa, ana gyarawa, har za a kai inda ake so. Amma in dai ba mu zaɓen mutanen kirki waɗanda za su zo su jagorantar da mu, su ji tsoron Allah, su riƙa kare mana matsalolinmu da martabobinmu da muradunmu, to akwai matsala. Yau wani zaka zaɓe shi sai ya kai wata 6, shekara 1 ma bai ma je wajen al'umma shi suka zaɓe shi ba. To me ya sani matsalar su?
Saboda rashin tsaro.
Ba mu to ina amfanin zuwan shi sai in dai ba zai iya musu maganin tsaron ba? Sannan su can da ya baro cikin bakin kura suke? Ai cikin bakin kura suke ba. Duk irin musifar da kenan. Ai addinin ma nuna yayi cewa in ana fitina a wuri kada ka shiga, in kuma kana ce kada fita. To amma su ina jami'an tsaron da ake kaiwa wurin? Tunda ai fitina ce ta siyasa.
Ba ba su izinin su je ba.
Su jami'an tsaron? To kamata a yi da 'yan majalisunmu da jami'an tsaronmu kowanne ya aje aikin ya ce shi ba zai iya ba. Domin abin da aka ɗauke shi aiki domin shi ba shi aka bari na yi ba. Na ji Aliyu Ndume yana cewa in dai har haka za a riƙa zama, ai ba amfanin a ce akwai majalisa, ba amfanin a ce su 'yan majalisa ne, saboda me suke yi wa mutane? Ai al'umma suka turo su su wakilce su. Da haka amma ba su yi wakilci irin wanda ya dace su yi ba. So in ban da shi da irin su Abdul Ningiwa, kaji ma yana magana irin su Kawu Sumaila.
Su ma sun yi shiru dole.
A arewacin Najeriya kusan sanatoci 50 da wani abu muke da su, amma a ce da uku kawai ke magana, su ma sun daina tun da aka yi musu azaba. Shikenan babu inda za ka yi ƙara. To ya kamata al'umma su gane cewa waɗannan waɗanda muka zaɓa daga 2023 zuwa 2027 sun gaza kuma ba su iyawa. Da haka in Allah ya kai mu 2027 sai mu yi sabon zubi kuma mu gwada wasu ma, in sun ci jarabawa mun gode, in ba su jarabawa su ma mu sallame su.
Za mu dawo gare ka, amma bari in koma kan Abdullahi. Ka shirya, akwai tambayar da na tuna cewa zan jefa maka ita dan kai ka tsakulo ta. Malam Abdullahi Gombe, ka ji yadda shi Imrana ya ɗauko batun nashi akan 'yan majalisar nan. Kana ganin su ne kawai za a ce za a rabka ma wannan goron ba? Akwai wasu masu madafin iko da wanda aka ba su ministoci da aka ba su mukaman nan ba na zaɓe ba da sauransu, da ma ma'aikatan gwamnati da su suna zaune kawai masu ƙara zero a kan abin nan, ana wuf da kuɗaɗen al'umma da sunan tsaro kuma, amma kuma babu tsaron, sai tsoro ake sa aka bar mutane da shi.
To kamar dai da ka faɗa Kwarbai, gaskiya magana shine wato mutane ya kamata su gane duk addinin duniya gaba ɗaya bai yarda da zalunci ba. Musulunci ko kiristiyanci duk bai yarda da zalunci ba, kuma Allah bai yarda da zalunci ba, kuma ya ce baya tare da mai yinsa.
To
So ka tuna irin tsari degree of Allah ya ce baya tare da kai, duk abin da kake fa kana faɗa da Allah ne direct. Saboda haka mutane kuma da suke wannan a mazaɓu ɗin nan su gane cewa akwai hisabi. Hisabi fa ba na lahira ba, hisabi na ranar zaɓe. Ka fuskanci mutane su fuskance ka a ɗakin mitin, a tambaye ka wasu abin da ya kayi kuka ka ba da ansa.
To
Kuma su masu gyare-gyaren baro da kake magana da ƙara zero da ƙara bakwai da takwas da koma, su ma ya kamata su gane akwai haƙƙoƙin mutanen ƙasa a kansu. Ɗazun ban ƙarasa maganan ba ne. Maganan ita ce Shin su sojojin nan da aka ɗau kuɗin Najeriya da harajin Najeriya da kuɗaɗe da aka ɗauka na Najeriya da dukiyoyin Najeriya aka yi training ɗinsu, suka yi soja, aka kai su makaranta, aka ba su kuɗi, su kan ba za su yi tunanin ya kamata su kare mutunci da rayuwar 'yan Najeriya ba ne? Sai an ce su kare? Ko kuma a'a, shi kansa minista na defense ne bai iya aikinsa ba? Ko kuma a'a, su waɗanda yake service chiefs ne ba san aikinsu ba? Menene matsalansu da ba za su iya zuba a kan tebur su ce ga abin da muke so, ga abin da ba mu da shi, ga abin da muke so, ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi?
Ta ita kuma gwamnati ta ce ana kashe makudan kuɗaɗe ko kasafin kuɗi za ka ji an keɓe kaza ko?
To, ana kashe makudan A'a, wannan makudan kuɗi daman da ake kashe su, ai ko ɗan caca ya san ana kashe kuɗi a ƙasar nan.
To, ɗan caca ma.
Ɗan caca ma ya san ana kashe kuɗi a ƙasar nan. Ba wai mutumin kirki ko ɗan Najeriya ba.
Haka.
Amma duk kuɗin da za a kashe da magana da ai tsohon shugaban ƙasa ana damunsa Obasanjo lokacin budget. Aka ce ya kuɗi yayi yawa ne a budget. Ya ce to ka je America, fire service ma kuɗinta ya fi budget ɗin Najeriya. To duk kuɗin da ake basu, menene ake da kuɗin da ba za a raya kuɗin a zo a kare lafiyan jama'a ba? Kuma ita kanta ma jihar Niger da gwamnan da mukarrabansa, me suke yi da ba za su iya kiran su jawo hankalin majalisar tarayya ko su tashi wani su zo da kundi na rubuce-rubuce na damoyi da ya shafi jihar nan a matsalan a kan tsaro da matsalan yadda ake kone-kone, ake watsa dukiyar jama'a, su zo su gabatar da shi a hukumar tarayya ɗin nan?
Kila sun yi ba a sani ba ne.
To in ma sun yi, me yasa ba za su haɗa 'yan jarida ba? A ɓoye a ɗaki za a yi abun?
To kila a ci shiru ne ko?
To in an yi a ci shiru kuma su suke cin shiru. Saboda akwai kuɗin security da kowace jiha ana bata. Duk abin da ka sani kuma security nan ba wai wanda za su riƙe makami, a addu'a ma yana cikin security. Shin ana neman mutane suna addu'a kuma ana ba su haƙoƙin yin addu'a ɗin? Ana neman almajirai da bayin Allah masu roƙon Allah su yi addu'a su roƙi Allah don a samu biyan buƙata da kwanciyar hankali. Wannan abu duk da ake malam, abu ne na son kai, na ra'ayi, na ko oho, na rashin tsarin iya mulki, na wannan bai yi ma kama da demokradiyya ba kuma baya cikin tsarin demokradiyya. Saboda haka su kansu sojoji sun rena 'yan siyasa, sa'annan 'yan siyasa kuma sun rena kansu. Me renin kai? Ba ka da doka da za ka sa soja ya zo ya maka aiki. Shi yana ga soja dokarsa kai tun da ake siyasa a Najeriya ba a duk reforms da ake a majalisa a ƙasar nan kakaf ba a taɓa kawo wani reform akan military ba.
Saboda ana tsoro?
Oho, wannan kuma sai a tambayi masu yin wannan tsare-tsare.
Kila kai ka sani tun
A to ni kan ai na faɗa ne ba a taɓa yi ba, kuma akwai inda aka yi a gaya mana, kuma a wani sadara, kuma a wani littafi, kuma ina aka yi abun. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ana barna a can wai sai wani ya jira wani yana shan shayi Abuja ya bashi umarni ya tare. Wannan ba daidai ba ne. Wannan bai yi kama da modern military training ba, bai yi kama da tsari ba, bai yi kama da technology da ci gaban ƙasa ba, bai yi kama da demokradiyya ba. Magana ce ta son rai, ta son kai, magana ce wadda ba a so a yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata a yi shi.
Musamman ma da yake sojojin nan sun samu nasarar tabbatar da zaman lafiya a wasu ƙasashe.
To saboda haka ni ina ga kaman ya kamata in kaya ya ɓata kar hankali ya ɓata. Idan duka abubuwan da ya kamata a yi a Najeriya ba a yi ba, to abin da ya kamata 'yan Najeriya sai su koma cikin hayyacinsu su jira zaɓe da zai zo gaba, su kuma su yi abin da ya dace.
Malam, kai ɗan gwagwarmayan kare haƙƙin talakawa ne. Ɗazu cikin bayaninka ka ce a arewa mun ja ma kanmu matsaloli da yawa. Mu da kanmu muke kashe kanmu da kanmu. Mu da kanmu muke taimaka ma. Ko za ka yi ɗan bayani wajen taimaka ma tabbatar da rashin tsaron nan da zaman lafiya a arewa? Ta yaya ɗan arewa ya taimaka mu?
Babban ministan tsaro ɗan arewa ne. Ƙaramin ministan tsaro ɗan arewa ne. Mai ba da shawara akan tsaro ɗan arewa ne. Jami'an tsaron da muke da su har shi babban sojan ƙasar nan na ƙasa Christopher ɗan arewa ne. In ka dinga lissafin 'yan arewan sai mamaki ya kama ka. Amma me suke ma arewa da mutu zana lahiya?
Suna iya ƙoƙarin su.
Da Allah ka bari, dan Allah ka bari. Ba abin da suke. Ni na ce maka dan Allah ka, ai inda ana yi da yanzu an daina wannan abin.
Ina bari in gaya maka gaskiya. Inda a ƙasar Yarbawa ko ƙasar Inyamurai ake wannan wulakancin da ake mana, wala da yanzu an daina.
To ba su arewan ba su da shugabanni.
To ai ba su amfani da shugabancin da suke samu sai kuma da yawan su sun samu damar da bai kamata su samu ba. Yanzu bari in buga maka misalin wayannan ministocin. Shi dai wancan minista ɗin Jigawa ɗan kasuwa ne. Da an so a taimake mu, trade and industry ya kamata a kai shi a bashi minista inda ya iya kasuwanci ya kasuwancin shi.
Wato kana ganin ma da gangar aka yi?
A da gangar aka yi.
To mu je zuwa.
Bello Matawalle.
Shi kuma
Shi ban ma san matsayin shi ba. Kamata ka ɗauki Bello Matawalle ka kai shi art and culture, inda ake shagulgula da 'yan fina-finan Hausa da 'yan waye da 'yan waƙe-waƙe da 'yan gada.
Kaga yana da wasu awon labulai ne ko
A'a, na san shi ne ai. Na san shi ne.
Abubuwan da ya karanta kenan.
Ba dai adawa ba ne.
Ba ko kaɗan, ko kaɗan, na san shi ne. Saboda Bello Matawallen da nake maka magana, gari shi wancan ma a jihar shi ba matsala. Amma Bello Matawalle nake gaya maka ba a jihar shi ba. A ƙaramar hukumar shi ta Maradun. Ina gaya maka yau in aka ɗaura min aure da matata ban isa mai kwanan aure da ni da ita ba. Inda za ta kwana daban, inda zan kwana daban, saboda rashin tsaro. Babu rana ko lokacin da zaka ji an ce Maradun na zana lahiya. In ka ji an haɗu bala'i zaka ji an ce Maradun. In ka ji an haɗu bala'i zaka ji an ce Bungudu, zaka ji an ce Tsahe, zaka ji an ce Ƙauren Namoda, zaka ji an ce Shinkafi, zaka ji an ce me take da suna, duka haka zaka iya lissafa abun nan. Duk kuma a cikin duka jiha 10, ƙananan hukumomi 14 suke da su. Yanzu a ce kai kana matsayin minista a ce baka iya controlling ɗin iskanci na ƙananan hukumomi 14. To inda Kano yake fa ko Katsina, inda suke da jihohi ƙananan hukumomi 30 da wani abu, nan suna da 40. So abin da zaka gala da ganga aka kuma ba ihu da kiran da ban yi, domin wurin da aka kawo Bello ba wurin da ya dace da shi ba ne. Kuma ɗauka muke da aka tashi yin wannan canje-canjen, ko ba komi an ɗauke Bello Matawalle daga nan a canza mashi wuri. Amma sai aka bar Bello Matawalle a nan domin abin da ake so a yi kada a fasa. Buƙatar da ake so a cimma ita ce, ba kuma wani abu ba ne, shine kawai wulakanci ne kawai. Ya za a yi a kai arewa ƙasa? Duk wani abu da muke takama da shi, ya za a yi maganin shi? Lokaci wa an waye gari cewa da Bello Matawalle da su Christopher ɗin sun kwashe sun je sun tare wai Sokoto, wai suna neman Bello Turji. Yanzu ko ni je neman Bello Turji ban yi abin kunya ba, balle a ce wa'annan mutanen ko yan banga ka ƙyale su da Bello Turji za su kamo shi.
An ba su dama.
Shi dan banga ai ka ce kamo shi zai kamo shi. Shi ba kamar irin wancan magana soja ba ne wanda wai sai ya bone ya ba da umarni. Kuma ƙarshen abin da duk an kalla duk wulakanci ne. Aikin da ake yi na maganar tsaron cikin gida ba haƙƙin soja ba ne, haƙƙin ɗan sanda ne. In gaskiya ne, me zai hana ba za a kwashe sojoji a mai da su bariki ba, a ɗauko ɗan sanda a bashi? In ka ɗauko ɗan sanda, bacin kwamishina da kake da shi a jiha, da za ka iske area commander guda uku ne kamar senatorial zone, yanzu an mai da su shidda. Kowane senatorial zone za ka iske area commander biyu ne. Sannan a kowane division na ɗan sanda za ka iske akwai local government da ke da division biyu mai division uku. Sannan kowane ward za ka suna da abin da suke kira outpost. Ka gani ba inda mai rai zai iya yin sati 2 a gari jami'in tsaro ɗan sanda bai san shi ba, gaskiya ba ne. To amma tun da ba a yi niyyar yin aikin ba, abin da ake so ake yi, to mu je zuwa, ai akwai Allah.
Wato ai a nan dai ka yi bayani, amma dan abun nan mu abun da muke so a wannan hira, muna fito da abun da yake ɓoye ne a bayyane, kuma muna so 'yan Najeriya su gane ƙuri'an sunan su ta zama musu mai amfani. Kar ka zaɓo gura gurbi. Su ma wa'annan in za su gyara, mu ba mu mu da su. In sun gyara, mu ba mu da matsala da su. In ƙasa Najeriya ta yi kyau, ba damuwa. Idan ta yi kyau za a rayu. In sun gyara, mu ma za mu ji daɗi. Amma rashin gyaran da rashin kula ɗin da ko ohon shine yake damun mu, dole kuma mu fito mu faɗa wa duniya ba gaskiyan abu.
To yau shi za a yi gyara? Ka ɗauki Bello Matawalle ka kashi ka ce ya tsare mutum, za ka ji mutumin da ya shekara 4 yana gwamna wannan jiha, sannan ka zo ka ce
muka nace akan mutum ɗaya, ba shine kaɗai minista ba malam, akwai ministoci da yawa.
Mu magana tsaro muke, tun da magana tsaro ake da haka haƙƙin su ne. Yanzu in aka zo wajen magana talakawa ne za ka yi magana. In ka zo wajen magana, ni ne ministan talakawa. In ka zo wajen maganar jarida, kai za a yi magana. In ka zo wajen maganar fashin baki, sai kai da Abdullahi Gombe magana.
To yanzu bari mu dakata a nan, mu dan shakata, mu dawo mu ci gaba da wani batun na biyu. A madadin Abdullahi Gombe da Imrana Wadana, Kun dai ji masu sauraron mu, muna so ku je shafukan mu na sada zumunta ko ma ku faɗi ra'ayinku dangane da ku yi sharhi akan abubuwan da suka tattauna. Manufar mu dai shine gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke maraba ba. Muna so mu cimma nasara wajen tabbatar da ganin cewa an samu zaman lafiya a ƙasar nan. Shi yasa muke ma waɗanda abin ya shafa akan tsaron nan hannunka mai sanda ta yadda za su gyara. In sun gyara, amfaninmu ne mu da su. In ba su gyara ba kuma, sai mu bar su da mai duka, domin duk wanda bai gyara ba, ai in ya fi ƙarfin talakawan Najeriya, bai fi ƙarfin Allah ba. Don haka a nan za mu ɗan shakata, bari mu shakata mu dawo. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, barkanmu da sake saduwa. Bar mu ku dawowa, an ce a sha ruwa a koma wasa. Mu mun jawo domin mun sha ruwan, amma fa aiki zamu, domin muna da ma'aikatan a wannan majalisa ta 'yan jarida a yau, domin muna tare da Abdullahi Gombe da kuma Imrana Wada Nas. Kun dai ji yadda suke tattauna akan sha'anin tsaron nan. Yanzu mun dan leƙa wani batun a gurguje wanda ya shafi tattalin arziki, domin mun san cewa shekara da shekaru ake maganan matatun mai na ƙasar nan. Mun san a can kwanakin baya, lokacin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ɗauki wasu matakai na sayar da waɗannan matatun mai ga wasu 'yan kasuwa a ƙasar nan. Lokacin da Allah ya Allansa Yar'Adua ya zo, sai wasu da ake kyautata cewa daga kamfanin mai na ƙasa ne suka lallaba suka je suka same shi cewa bai kamata a sayar da wannan matatun mai ba. Suka ja hankalinsa, shi kuma da ya ji an ce da ya ga sun ba shi bayanai a bayyane, kuma shi yana son talaka ya samu sauƙi, saboda haka sai ya amince da shawarwarinsu, aka maida ma waɗanda aka karɓi kuɗinsu domin sayar da waɗannan matatu mai. To tun daga wannan lokaci da suka yi ma 'Yar'Adua har zuwa yau da muke zance da ku, ko kuma kafin yau kenan da muke zance da dukkan matatun man ƙasar nan sun lalace, ma'ana ba sa aiki, ba su iya samar da ko da lita guda na mai. Yau maganan da kamfanin mai na ƙasa NNPC zai yi daban, wanda zai yi jibi daban, wanda zai shekaran baɗi daban, na baɗin baɗaɗa. Haka aka shafa wannan shekaru tun daga lokacin 'Yar'Adua zuwa yau da muke magana da ku, ba a sami wani abu na farfaɗo da wa'annan matatun mai ba, duk da kuɗaɗen da ake kashewa wajen farfaɗo da su. Kwatsam sai muka wayi gari a yau muka ji an ce yau ɗin nan 26 ga wata na wannan wata da muke ciki an ƙaddamar da soma amfani da matatan mai na Fatakwal. To wannan wani abin farin ciki ne, duk da ce mun san cewa a shekarun baya an ta cewa za a tada su ɗin, ba a tada su ɗin ba. Kuma kamar yadda muka bayyana ma masu kallon mu a taƙaice, an yi ƙoƙarin a tada su, an fidda kuɗi domin a tada su, ba a tada su ba har ya zuwa yau da muke magana da ku. Shine aka ce za an yi biki ko ma za a yi biki, ya zuwa yanzu ma dai an kammala bikin buɗe wannan matatan mai na Fatakwal. Ya ka dubi wannan al'amari? Shin abu ne da za mu yi murna ganin cewa an cika alkawari bayan shekara misali 10?
To, alhamdulillahi, murna eh, murna a'a.
To fara jin mai daɗin tukuna.
To, shine mai a Najeriya yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo Najeriya arziki ɗimbin yawa. Kuma shi man nan abu ne wanda yake taimakon ƙasar da 'yan ƙasar. Kuma abu ne wanda aka yi shi, Allah ne ya kawo shi, kayan Allah ne ya bamu wa 'yan ƙasan gaba ɗaya.
Kuma bayan ya bamu, ya ba da dama aka yi gurin matatar tononsa. To tun da ni dai harkan mai, tun daga kan shugaban ƙasa har kan talaka, kowa yana magana mai mai, ba a maganan tuwo ma kamar mai. Abin yana bani mamaki.
Eh, saboda kila shi ake hidimomi, shi ake sufuri, shi ake samun haske.
Yawa. To yau aka ce Yau aka ce ga abu ya gyaru zai amfani, za ka yi farin ciki. Amma kuma ni a tunanina wannan abu, ni tun ina yaro nake jin za a yi gyara, gyaran kuma an yi bayan wata kaɗan sai a ji an ce ya ɓaci, za a sake wani gyara. Shin injin nan kam, in dai ba wani ne daga kakan Bature ya yi shi ba, ya kamata injin nan a daina masa gyara.
A da yana gyaruwa lokacin kana yaran. In an ce za a gyara, ana gyaran kuma ana samun mai a ƙasar nan.
To.
Amma kwatsam sai muka ji an ce an fara fidda man.
Gyaran da ake gyaran je ka na yi ka ne, gyara ne na son kai, gyara ne na
In za ka tuna a Gombe, kar ka ce na tare numfashinka, a da da kake cewa ana gyaran a menene ake cewa na Badaskare, ai garin gyaran gira ake cire idanu ko? To ai ana gyaran, ana faɗin za a gyaran, ana fidda kuɗin gyaran, kuma ana ganin man a ƙasa. Ba a fara fidda man zuwa ƙasashen waje ba lokacin da suka mutu gaba ɗaya. Ai a wancan lokacin duk da yake ana cewa za a gyara, na fahimci abin da yake nufi.
Yawa. To ai garin gyara akan cire idanu, ba ma ido ba, har da hanci da baki an cire.
Ai ana samun A sha a ce an cire kai.
Abin da ya sa na gaya maka shine wannan kamfani da ka gani, Allah ne ya kawo albarka, kuma Allah in ya ga dama zai iya janye mansa ta ƙasa ya kai shi duk inda yake so.
NNPC. Haka ne.
Amma ya bar mana.
Haka ne.
To da yake muna da baƙaƙen Turawa a ƙasar nan.
Eh, au ba farare ba.
Baƙaƙen Turawa su sun fi son man ya zama nasu, da su da 'ya'yansu.
Au.
Kuɗin man ya zama nasu, da su da jikokinsu.
Haka ne.
Kamfanin ma ya zama nasu, ya zama ba na 'yan Najeriya ba ne, nasu ne.
To me ya rage?
To kaga nan dole na ce ma Na ce ma eh, na ce a'a.
ake fitarwa da gyara bai yi ba.
A'a shine wayannan matsaloli. NNPC nan da kake gani har ta koma NNPCL, guri ne wanda a duk duniya mai yana da tasiri, kuma guri ne wanda yana da tasiri, an san revenue da ya kamata ya kawo baya kawowa. Kai, World Bank ma ta yi magana cewa NNPC ba sa biyan, ba sa kawo revenue wa ƙasar nan yadda ya kamata. Maganan nan an fi shekara 30 ana yin ta.
To ina ne kuɗaɗen suke
Kuma kwanan nan World Bank in sun yi wannan magana.
To ina ne kuɗaɗen suke zararewa?
To kuɗi kan waye sani, ko rijiyar man suke komawa. Saboda haka ka ga maganar NNPC ta zama magana ne wanda an mai da ita kamar wani ibada, wadda shi yasa an ɗauko ta ni ba na ma sha'awan yin ta saboda ƙazantanta. Ba yanda za a ce wai mutum ɗaya tilo shine manaja, shine GMD, shine mai faɗa, shine mai bayawa, shine mai sa farashi, shine mai kaza a hukuma ɗaya. Ana nan ana tafiya a NNPC aka mai da ita kuma NNPCL company. Mu mu san matsayin kamfanin nan ba. Kuma a cikin tafiyar NNPC nan, ni ina da privilege information, akwai waɗanda tun kafa NNPC gas ɗin su ake wa hidima, gas ɗin nasu ne, dai su tsakura su san wa Najeriya. Kuma suna nan a Najeriya da ransu, kuma an sani. Kuma ana so a bincika, me ya amfanin ba za a iya bincike ba? In kuma an san su, me aka ɗauka a kai mataki? Kuma ana ce mana za a gyara, za a gyara. Gyara kam gyara wadda zai na permanent shine gyaran Allah. Allah ya halicce mu. Tun da kake ka taba zuwa kayi sabis ɗin idonka, ko kayi sabis ɗin baki, ko ka ce maƙogoronka ya yi kaza ko kunne kaza?
Daga iskan da muke shaƙa.
Yawwa. To saboda haka NNPC nan ne ina ga kaman ba za a daina magana gyaranta ba da tashinta har iya ma sha Allah.
Kyauta. Allah ya kyauta. Imrana, kaji inda shi ma ina ganin shi ma gwagwarmayan ɗan gwagwarmayan talakawa ne, ba kai kaɗai kake wannan yaƙin ba.
Gaskiya ne.
Ba abin da zaka ce.
To shi kamar dai kusan maganar shi ta ƙarshe, sai dai a ce Allah shi kyauta. Kuma mu tsakanin Allah ba za mu daina magana ba har sai an yi abin da ya kamata a yi. Domin hadisi
Gashi an fara yin abin da ya kamata a yi, an gyara guda ɗaya.
To Allah sa, ai ba tabbaci.
Ai in dai gwamnatin da ta wuce za ta zo ta ce za ta gyara waɗannan matatun man, kuma har ma ta ƙara yin wasu, amma ta tafi ba ta yi komi ba. To ita kuma wannan ita ma da ta zo sai kuma sai mu sa ido mu gani.
Kila ba ku ba ta dama ba ne ta daɗin da ta wuce.
Ba a dai ga dama ba.
To.
Ai ganin dama ne.
Shi ma kamar tsaron ne ba a ga dama a gyara
ba. Ba a ga dama ba ne. Ai duk abin da aka so a yi ƙasar nan ana yi. Duk abin da aka so.
Saboda akwai ƙwararru.
Bari in ɗan dawo maka baya kaɗan inda za ka gane duk abin da aka ga dama. Lokacin da ake gyaran airport ta Abuja, da aka ce a Kaduna za a riƙa sauka. A cikin sati nawa aka gyara hanyar nan, aka kuma tsare hanyar nan, aka kuma mutunta hanyar nan. Ai ƙasar nan in ka ga ba ai ba, ai saboda kawai ana wancan gyaran da haka su manyan za su riƙa amfani da wannan hanya. Aka gyara ta, aka tsaftace ta, kuma aka tsare ta, kuma ta biya buƙata. Amma yanzu ka koma ka bi hanyar ka sha mamaki da al'ajabi, kamar ba waccan hanyar bace wadda aka taɓa gyarawa. To ƙasar nan duk abin da ka ga ba a niyya ba shikenan. Sannan an wayi gari cewa wata bida'a da shi wancan tsohon shugaban ƙasa ya zo da ita, Muhammadu Buhari, ya gashi a matsayin shi na shugaban ƙasa kuma ya ce shine babban minista na mai. Shi ma wannan da ya zo ya ɗora akan wannan bid'a, shi ma shine shugaban ƙasa kuma shine babban minista na mai. To zaka iske in har hakan ne kila ko kuma tsammanin su ai kowanne misali saboda yana so a gyara abin, shi yasa ya ce zai riƙe abin da kanshi ko, to ya kamata a ce ko an gyara abin. To muna fata shi mai girma Olusegun, me yake da suna, Ahmed Bola Tinubu, tunda shine shugaban ƙasar Najeriya kuma shine babban minista na mai, to ya taimake mu daga nan zuwa wani ɗan lokaci, shekara biyun shi na farko, a waye gari cewa ko da guda ɗayan ce an gyara, ba ma guda ukun ba. In aka gyara to kaga yana ɗaya daga cikin abin da za a riƙa yin talla alkhairin shi da yayi. Don hidimar mai tana ɗaya daga cikin abin da ke kawo alheri ƙasar nan, kuma aka raja akan shi a ƙasar nan. Kuma yana cikin abin da ake alfahari, wanda a labarin da ake badawa duka ma'aikatan nan nasu yanzu kusan mutum dubu nawa babu wani aikin da suke zanna kawai suke, tunda wurin ba aiki yake ba, amma ba a fasa ba su albashi ba, ba a fasa ba su haƙoƙinsu ba, duk wani abin da ake ba su a matsayinsu na ma'aikata ba abin da aka fasa. Ka gani yau aka wayi gari aka ce lokacin da Malam Umar ya zo da yake shi da gaske yake, ai kaga da ya ga tsananin manya kai tsanani shine ya kawo da wannan mega station, mega station. Na farko aka ce kafin ka yi akwai wata naira miliyan 10 da sai ka aje ta tabbas. In aka kama ka da kuskure ko mun kankanta shi, wacce naira miliyan 10 ka yi asarta. Ita ce hukunci akan wancan laihin da kai na zubawa a galan kawai. Aka dinga zuba musu mai kuma suka riƙa ba da man nan yadda ya kamata, kuma ba magana ka je ka iske an maka son zuciya. Muna da hukumomi waɗanda suke tantance farashi na kowane irin abu na kasuwa. Amma yau je farashin mai yadda yake, can yadda zaka saya daban, can yadda zaka saya daban. To amma duka mutane in suka kalli wannan, daman duk al'amari in ya zo ya kamata a kalle shi ta yadda ya zo. Su shugabanni masu haƙƙi akan maganan man ya kamata su tsoron Allah su gane cewa man nan yana ɗaya daga cikin abu uku wanda ake alfahari da shi a ƙasar nan. Daman abin alfahari a ƙasar nan shine maganar mai, maganar wuta, maganar kuma tsaro don zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wanda shine abubuwan da suka addabi al'ummar ƙasar nan, duka ihun da ake a cikin ɗayan biyu uku nan ake yi. To ya kamata a ce ko da man nan an mai da shi yadda ya kamata sai a yi. Amma kuma ina kira ga su shugabanninmu su gane, in suna takama da cewa alfaharin da suke yi akan maganar mai ne, to yau man ya kai ga munzalin da ya ƙure baya da za su yi da shi. Dalili kuwa yanzu in ka je duk gidan man da za ka gani, za ka ga akwai man. Masu ba da man za ka iske zama suke, alamar ba masu saye. Ba masu saye. Su kaga ko in abin ana tafiya shi yadda ya kamata, mutane da yawa kowa zai je ya sayi mai domin ya biya buƙatar shi. To in aka kai munzalin da kowa ran shi da tunanin shi ya fita akan maganar man, to nan matsala take. Kuma ɗan Najeriya ya kamata ya gane da shi da mutumin arewa a wajen kaman maganar mai ne kawai muka haɗu ga baki ɗaya. Amma da kudu da arewa a cikin waɗannan abubuwa guda uku, wuri biyu ba mu tare da su. Maganar tsaro, mu arewa muke fama da maganar tsaro. Maganar wutar lantarki, mu arewa muke fama da wutar lantarki, su suna da wutar su.
Amma kudu maso gabashin ƙasar nan su ma suna fama da matsalar tsaro ai.
Su suwa?
Saboda ayyukan 'yan IPOB.
A'a, ƙyale su aka yi. Ƙyale su. Duk wanda ka gana musu rashin kunya ƙyale shi aka yi. To zaka muna fata gwamnati ta duba ta kalli irin yadda al'amarin yake tafiya. Duk abin da ka zo ka yi wani alkhairi yana nan an rubuta shi, kuma mutane za su riƙa faɗi, kuma za a riƙa maka addu'a da fatan alheri akan shi. Inda kuma ka zo da akasi, haka kuma za a dinga la'anta. Wata rana aka waye gari ba ka wurin, za ka zama abin nunawa.
To gashi mun koro zancen, ga lokaci yana ta harara mu, tun ɗazu ake ɗaga mana hannu cewa mu ɗan dakata, kila sai nan gaba ma dawo mu ɗora. Dan dai sha'anin man nan na tattalin arziki ne.
Sha'anin tsaro abin da ya shafi al'umma ne baki ɗaya. Ina jin wannan ba shine na farko da muke tattauna akan waɗannan batutuwa guda biyu ba. Don haka ba zai zamanto daɓano ba idan mun sake dawowa wani lokaci mun sake tattauna a kansu saboda muhimmancinsu. Don haka a madadin ku da kuka sami dama, kuka sami zarafi, kuka shigo wannan majalisa, bari in fara da ɗan gwagwarmaya Comrade Abdullahi Gombe. Muna godiya.
Alhamdulillah, ni ma godiya nake, muna godiya.
To, Comrade Imrana Wada Nas, shi kan aman kaman gado ma ne.
Eh, dama ai an ce kyan da ya gaji. Eh, to ai shi ne, alhamdulillah, na ji daɗi ma da na gaishe ya zo nan.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Jama'a, a madadin dukkan waɗanda suka taimaka aka samu nasarar wannan shirin, musamman ma dai hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na PMB da ke yaɗo muku shirye-shirye daga nan babban birnin tarayya Abuja, ni Abdullahi Umar Farko nake cewa sai wani lokacin.